Da ni.
Amma yana cewa ka ba shi amsa da cewa eh, ba za a gayyace ku ba.
A ni ban tanka mai ba, ai da suke magana da mataimakin gwamna suke magana, kuma kowa ya san tarbiyyar gidan mu. Aini in babba yana magana ko kuma in shugabanni suna magana, ba na sa baki in ba abin da ya shafe ni ba. Saboda haka ni ban sa musu baki ba, shi da mataimakin gwamna suke magana su. Sai da yayi wannan magana cewar an cire hotunan shi, ba a saka hotunan shi a jikin, an sa hotunan shi an je an cire. Amma shi da kanshi ya faɗa a gurin, duk muna zaune, ya ce amma ya san ba ni bane, amma wanda suka cire suna da alaƙa da ni. Sai na ce a'a, ba haka aka yi ba, saboda ni ran da shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo, ka same ni a filin jirgi, ka ce min ga wani sun je sun liƙe hotonka guda ɗaya akan titin gidan gwamnati. Nan take na ɗau waya na buga wanda ya faɗa min ya liƙe hoton shi. Na ce, wane, me yasa kuka liƙe hoton ɗan majalisar tarayya? Kuma na saka wannan yana jin maganar da muke yi da shi, wato na saka speaker phone na waya. Sai ce a'a, mun yi ne saboda kaza. Sai na ce a to wannan gashi ka faɗa mai kai da shi. Sai ya faɗa mai. Sai na ce to ba daidai kuke yi ba, ya kamata ku bari. Sai ce a ai ba su sai hanya ba ne. Sai ce a ba maganar sayan hanya ba ne. Wannan shine billboard guda ɗaya, wato abin saka hoto guda ɗaya da ya yi min magana cewar an sa hoton shi. Kuma ya ce min to ni yanzu zan yi hoto ba kai ne, ga fasta nan da na yi a gari duk an liƙa har da kai. Sai na ce to ai ni lida hoto ko ka sa na ko baka sa na ba, menene damuwa ta? In ina so ni ma sai in yi in sa nawa. So ni ban ɗau saka hoto wani abun tashin hankali ko abun damuwa ba. Kuma ka je kwanar gidana zaka ga akwai na 'yan jam'iyyar PDP ma, akwai na 'yan jam'iyyar NNPP ma, ko yanzu akan kwanar gidana. Ina ruwana? Hoto kowa ya saka, tallace.
Amma me ya kawo hayaniya da ake cewa har ma ka ji rauni a wurin?
To da na ce ba haka aka yi ba, sai ya tashi. Mataimakin gwamna ya ce ka zauna mana. Sai ce a shi ba zai zauna ba, shi a tsaye zai yi magana. Na ce to ba haka aka yi ba, ba ga yanda muka yi da kai a filin jirgin sama, kuma da muka toma ka bugan waya ka ce ga fasta, kuma ka gayyace ni ma cin abinci a gidanka bayan shugaban ƙasa ya tafi. Yau kwana 4 fa ina gidan shi, shi ya gayyace ni cin abinci da daddare. Na ɗauki abokanai na da mutane wajen mu shida muka je muka ci abinci a gidan shi a Abuja. To kaga me ya kawo wannan maganar da an yi ta ta wuce? Sai na ce a ba haka aka yi ba. Jiya fa lida ka zauna a gidanka wanda yake Shek Khalifa Isiyaka Rabiu, an kawo rikodin ka zazzage mu. Daga faɗan wannan an kawo rikodin ka zazzage mu, ka zagi iyayen mu, sai ce an zagi iyayen naku. Sai ce to Allah ya sauke, ai kai dama zagi a wurinka ba wani abin sabo ba ne, ka riga ka saba da zagin mutane da cin mutuncin mutane. Daga faɗan wannan, mataimakin gwamna yana shan shayi a gaba, sai ya ɗau kofin nan sai ya wurgo min shi.
Ya ce wai santsi ne ya kwashe ka ka faɗi, ba jifan kai da shi ba, abin da ya faɗa kenan.
Ba gaskiya ba ne.
To yanzu kuna tunkarar zaɓen 2020.
To wannan dai shine abin da ya faru a wannan guri, kuma shine abin da aka yi.
Kuna
Kafin wannan abu ai yayi da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Wudil da Garko a gidan gwamnatin jihar Kano, sai da aka shiga tsakaninsu. Kaga in 'yan majalisa yake karewa kamar yadda yake faɗe, a je a tambaye su tsakaninsu da shi man da daɗi ko ba daɗi. Raba su aka yi faɗa, dalili kawai an ba da riga wacce za a saka. A jikin rigar nan akwai hoton ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakin shi, akwai ɗan takarar gwamna da mataimakin shi, akwai shugaban jam'iyya na jiha da na ƙasa. Sai aka ba ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Wudil da Garko ya raba a matsayin shi na shugaban 'yan majalisar tarayya da ke jihar Kano. Da ya zo ya bashi tashi a gidan gwamnati, da ya duba ya ga ba hoton, sai ya buga mai ita a fuskar shi. Sai ce wani ya kake buga min riga? Sai ce an buga ku ba ku, ya ci mutuncin shi. Sai da aka shiga tsakaninsu. Bayan nan kwana 2 baya, kamar yadda na ga jarida sun rawaito, gaskiya ne, ya yi da mai girma kwamishinan yaɗa labarai, saboda an je ƙaddamar da littafin mai girma gwamna, wai ba a sa shi a cikin wanda za su yi magana. Shi ma nan ya zo ya dinga zagi da cin mutunci. To shi ba sabon abu bane a gurin shi. Kuma ko da aka zo aka faɗa min gashi can ya yi taro ya zazzage mu ya ci mutuncin mu, sai na ce wannan ba sabon abu bane, domin an je an duba tarihi, ni tun da nake wa aka taɓa jin na je rediyo ko na je duro ko na zo wani guri na zage shi? Amma shi ina da rikodin nashi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, na zagi da cin mutuncin masu mutunci a jihar Kano.
Yanzu me ce mafita tunda nasara ake tunkara?
To mafita shine haƙuri. Duk da dai abin mamaki, ina da rikodin ɗin shi wanda ya ce shi sanda aka raba haƙuri ma baya gurin. To kaga wanda yake cewar sanda aka raba haƙuri baya gurin, ai me kuma za ka faɗa mai? Haƙuri, in an zo an zauna a rayuwa sai an yi haƙuri da juna, sai an aminta da juna, sai kuma an yarda da juna. Kuma wata ran zaka ga an zauna, zan iya ɓata mai, zai iya ɓata mu, amma sai an yi haƙuri an ga to me kuma ka taɓa yi min na kyautatawa, me ka taɓa yi min na jin daɗi kafin ka yi min wannan.